Ga izgili suke yi, har ma in an faɗi karatu, kalmar nan ta karatu ita suke izgili da ita. Qala ta'ala.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ayyar ma kullu min, shin ko wani mutum daga cikin su yana tsammani, yana kwaɗayin an yadkhula jannata na'im, ya shiga aljanna ni'ima, alhali ko yana izgili da addini? Kalla.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Kalla, a'aha, wato kenan ba su da kwaɗayi cikin shiga aljanna. Inna khalaqnahum, mu mun halitta su kamar wasun su, mimma ya alamuna, ga abin da sun ka sani, min nutfin, sun mun halitta su daga maniyi. Wala yadma'u bi zalika fil janna, mutum yana maniyi an ka halitta shi da wannan ciyo, to ba shi tsammani ya shiga aljanna. Innama yadma'u fiha bittaqwa, yadma'u fiha bittaqwa, wato shiga aljanna ana tsammanin sa da tsoron Allah, bin abin da Allah ya ce, ba da bin son zuciya ba. To ci gaba.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Allah ya ce fala uqsimu, wato ina rantsuwa ko kuma ba sai na rantsuwa da ubangijin wuraren fitar rana da wuraren faduwar ta ba. Wal maqsud biha mawadi'u shuruqi shamsi wa mawadi'u ghurubiha aw awqata ko luka. Ko wani wuri cikin duniya wurin fitar rana ne kuma wurin faduwar ta ne. Tana hita ga wani, tana faɗuwa ga wani. Kun gane ko? Ashe kenan kamar Allah ya rantsuwa da waɗannan lokuta don mutum ya ga yadda Allah ke juyar da duniya har ana samun hitar rana da faduwarta. Inna wato inna laqadirun, ko mu masu iyawa ne, wato ba sai mun yi rantsuwa da waɗannan wurare ba. Wato mutum in ya ga yadda abin nan, yadda ake juyar da rana da faduwarta da tasowarta da abin nan da sauran abubuwa, ya zai san Allah yana da ikon shi abin da ya ga dama. To ci gaba. Ala an nubaddila.
أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Wato mu masu iko ne bisa ga musanya khairan minhum, wanda sun kai su, mu halaka su mu kawo wasu. Wa ma nahnu bi masbuqin, ba mu zan waɗanda an ka gajiyar ba ga wannan, ajizina an zalika, ba mu gajiya daga wannan, ko kuma ko sun gudu ba su iya tsere muna. Fazarhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Fazarhum, ka bar su, su masu wannan ciyo na khulu, ya khulu, su kutsa cikin ɓarnarsu, wa yal'abu, su yi wasa ga duniyarsu, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su haɗu da yinin su wanda ake yi musu wa'adi da shi, wato ana musu wa'adin azaba gare shi, kacewa azaba gare shi. Yawma yakhrujuna.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون.
Yawma yakhrujuna min al-ajdathi, ranar da suke fitowa daga kabruka, wato kenan ranar da ake musu wa'adi, ranar da suke fitowa daga kabruka sira'an, suna masu gaugawa zuwa ga wurin tashin kiyama, ranar da ake tara su. Ka annahum ila nusbin yufidun, kamar dai su wato suna yin gaugawa ila nusbin, zuwa ga abin nan tutoci, kamar wata tuta an ka kafa an ka ce ku yo gaugawa zuwa gare ta. Kun gane ko? Asalin nasaba shay nusub, wato abubuwan da an ka kafa na tutoci, an kafa an ce kowa ya taso musu. Aika alamin aw rayatin yasra'una ila, suna gaugawa zuwa gare ta isra'an gaugawa. Isra'a man dalla ala tariq, kamar yadda wanda ya bace daga hanya ke gaugawa ila alamiha, in ya zan ya ga alama wadda za ta shiryar da shi, shi tashi gudane ta san mata. Yufilun, su dora gaugawa. Kun gane? To mu ci gaba. Khashi'atan.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Khashi'atan absaruhum, lokacin da suke gaugawar alhali idan abin nan idanunsu suna masu kaskar da kai. Tarhaquhum dhilla, walakanci ya ruhe su. Zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adun, wannan shine fayini wanda sun kazan a ana musu wa'adin wannan azaba ciki. Wa ma ba'dahu khairu min, duk abin da yafi wato shi wannan yini, wato shine farko, ko ya abin da baya gare shi, ko ya zama yafi alheri in aljanna mutum za shi, ko ya fi sharri in Wuta zashi. Wa ma'ana ku yawmal qiyama shine kenan abin nan ranar kiyama. Ayyu aduna fi dunya bi wuqu'il azabi fi ana musu wa'adi cikin duniya da ko azaba ciki. Alaman lam yu'min billahi, na cewa wanda duk bai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa huwa al'azabu alladhi sa'alahu sa'ilun, shine azaba wanda mai tambaya ya tambaya minhum daga cikin su tun farkon sura. Fa qarraja akhiruha ala awwaliha, ƙarshen sura ya koma kamar abin da ta fara da shi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mun san waɗannan ciwar wata ce wannan ciwo da magungunansa abin da ban tsoro. Allah ya shiryar da mu. To mu tahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
To wannan sura ita ma surar Nuhu Makkiya, wa hiya 8 aw 59 wa 20 aya, aya 29 ce. Mawdu'u har ra'is huwa al-irshad wa da'awa ila tauhid. Kun ga kuma wannan ba ɗaya rana zai auku ba. Kaka ce tilas ne a tilasta ga Nuhu ya yi ta yi shekara abin nan 50,000. Kun gane? Allah zani kama bihi ma Nuhu, wanda yake Nuhu ya tsayu da da'awa da kira zuwa ga tauhid da shiryarwa fi qaumi cikin mutanensa, wa ma laqa minhum, da abin da ya haɗu da shi na min al'azana cutarwa da sun kai masa. Wa lam yu'minu, ba su imani ba, hatta da alaihim hayya musu mugunya addu'a. Fa uhliku bi tufan, an ka halaka su da ruwan tufan. Wa huwa awwal rasulin, shi Nuhu shine farkon manzo ila jami'i ahli al, ba shine farkon manzo wanda an ka ce karantar da mutane ba. Adam shine farkon annabi kuma shine farkon manzo, amma zuwa ga 'ya'yansa kawai. Amma Nuhu lokacin da duniya ta fara yawa, to sannan wato an ka aiko shi zuwa ga duniya. Bayansa sai annabi shi an ka aiko ga duniya kuma gaba ɗaya. Wa awwalu man shuri'a lahu shara'i, shine farkon wanda an ka ba dokoki. Wa awwalu rasulin anzara min ash-shirki, kuma shine farkon manzo wanda ya gargayewa mutane gargaɗi daga abin shirki. Wa uhlikar ummatu, kuma shine wanda an ka halakar da al'ummar shi. Ba shine farkon wanda an ka abin, shine an ka halakar da al'ummar shi. Ba na farko ba, bayan shi an ka halakar da su. Akwai waɗannan su Adawa da Hudu, ai abin nan an yi musu azaba, an halakar da wasu. Babu wanda an ka halakar da al'ummar shi duka kamar shi. Ka gane? To bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka abin nan yan izala kar ku ce tilas da ƙarfi ku sa mutane abin nan. Abin da yake na hankali ne baka iya tilasta shi da ƙarfi, sannu sannu. Ta bismillahir rahmanir rahim.
Ba abin da za a ɓoye yanzu, ba abin da bai bayyana ba.
Eh.
Haka bai kamata a ɓoye a sassauta.
Ba shekarar mu wajen 30 muna yi ba.
Ai yanzu ba abin da za a ɓoye.
Abin da muke faɗa yanzu can da yana faɗuwa. To ashe yanzu abin akwai wani abin nan yanzu haka akwai wanda abba ƙauye wanda bai iya ganewa. Haka abin har yanzu akwai wanda yake. To ci gaba. Inna arsalna Nuhan ila qaumi, Allah ya ce lalle mu mun aika Nuhu zuwa ga mutanensa. Sannan mun ka umarce shi mun ka ce an anzir qaumaka, kai gargaɗi ga mutanenka, min qabli an yate mu azabun alim, gabanin wata azaba mai tsanani ta zo musu, mulimun fid dunya wal akhirah, wanda yake mai tsanani duniya da lahira. Qala.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Qala, sai Nuhu ya tafi don ya zartar da hukuncin Ubangiji. Ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni gare ku mai gargaɗi ne mai bayyana wa gargaɗi.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
An ibudullah, wato bi an aqula lakum, in ce muku ku bauta ma Allah shi kadai, wattaqu, ku ji tsoron sa, wa ati'uni, ku yi min ta'a. Kun ga ko mala'iku annaba ba a bauta ma balle mala'iku, sai dai bin abin da sun ka faɗa shi za a yi. Kun gane? Ya gafir lakum min dhunubikum.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
To idan kun bauta ma Ubangiji, ya gafir lakum min dhunubikum, shi gafarta muku zunubanku duka, min za'ida, ya gafarta mu domin abin nan, fa innal islamu yajibu ma qabla, mutum yana kafiri duk laifin da ya zama musulmi shikenan ya zan tsintsa. Aw tab'iliya, ko min tana nuna ya gafarta muku daga wasu zunubai, li ikhraj huquqil ibad, domin a hidda haƙoƙin da ka ɗauka na mutane, wannan sai ka biya ko kuma a yafe ma. Fa innaha la tughfaru bil islam, ba a gafarta su don mutum ya musulunta, in kana dhimmi, in ya zan kafirin amana ne. Amma kafirin da ake yaƙi da shi radda yan musulunta shi kenan ba sauran wani haƙƙi a kansa. Ba zai biya ba, ba yana iya amshe abin da saura ba, yana iya amshe na mutumin abokin yaƙi ko yau ko da na musulmi ne ya ɗauka, in yan musulunta ba a ce a mayar. Wa yu'akhirukum, kuma Ubangiji shi muku shi jinkirta muku bila azabin, shi muku jinkiri babu wani azaba, ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali wanda anka ambata na mutuwar ku. Inna ajalallahi, wato ajalin Ubangiji da sauka azaba ko abin nan in ba ku yi imani ba, idza jaa la yu'akhkharu, in ya taho ba za a jinkirta shi ba. Law kuntum ta'lamun, kun san wannan, la amantum, da kun ba da kun yi imani tun ajalin bai zo ba. Qala rabbi.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Qala, wato sai ya ce, to kuma abin nan cewa akwai abin nan mai wa'azi ya ce wai abin nan waliyai haka suke kamar abin nan famanan sakatare ko mai kaza. To ai wata in mutum mai iko ne, ko shi gwamna ne ko shugaban kasa ko sarki ne, ai shi ma mutum ne, bai san abin da ake yi ba. Wannan tilas ne shi ba da iko ga waɗancan su yi abin da bai iyawa. Allah haka yake.
Abin da ake yi ma ƙofar gidan shi bai sani ba.
Cikin gidansa ba abin da yake yi, yana can yana kashi ko bai da lafiya, ya zai yi? Ba hankali.
Don haka wannan tasbihi na fafi.
Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Wato Nuhu bayan yayi wa'azi yayi wa'azi an ki, sai ya taho yana kawo uzuri ga Ubangiji kada a ce yayi laifi. Qala rabbi, ya Ubangiji, ni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ni na kire mutane na dare da rana, da'iman muttasilan, ko da yaushe. Falam yazirhum.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Falam yazirhum du'a'i, wato kira na bai ƙara musu komi ba illa firaran, sai gudu anil imani. Kullum in ƙara gudu suke yi, su ce abin na kawo musu wani sabon abu. Wa inni kullama da'awtuhum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Wa inni kullama da'awtuhum, ya Ubangiji, ni ko da yaushe ni kire su, li taghfira lahum, don kai musu gafara. Ja'alu asabi'ahum fi adhan, ba su ko son su ji maganar da nake yi, sai su sa kunnuwan abin nan hannayensu cikin kunnuwa don kar su ji maganar da nake yi. Kun gane? Li Allah yasma'u kalami, don kada su ji magana ta. Wa saka wasu yabon su samu kuma da kowane ɗauki tuhan shi lulluɓe kai don kashi gani, balle har ya saurari abin da nake faɗa. Bai son ya gani, bai son ya ji magana ta. Ai ga ɗauru usun su rihe kawunan su biha, wato da tuhafi, li Allah ya rauni, don kan ma su gani. Wa asaru, sannan su doge ce za mu ci gaba da zunubin nan da kake ci shi muke yi. Wastakbaru, su yi girman kai daga barin imani, istikbaran, girman kai haƙiƙiyan, wato na tabbatacce. Kada a fada hadil aya, wannan aya ta amfana bi tasrihi, da bayyanawa, bi annahum asaw Nuhan, cewa sun saba ma Nuhu, wa khalafuhu, wato sun saba masa, sun saba ma abin da yake cewa, mukhalafatan la aqba min saba wanda yake ba abin da hita muni, zahiran, wato bayyane, bi ta'til al asma'i, na cewa ba su ko son su ji, sun sa abin nan kun abin ruhewa, sun ruhe kunnuwansu, wala absari, kuma sun sa sun lulluɓe idanunsu, ba su son su gan shi, wa baɗina, ko mun ɓoye, bil israri, ɓoye cikin zuciya, sun ɗauka komai ya faɗa ba su yarda ba, wal istikbar, da girman ka, shi wane ne haza ya faɗi magana mu karɓa? Ina yi karatu wa mi yayi sun mai ni da auto.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Allah sauƙaƙe.
Summa inni da'awtu jahara, ya Ubangiji, ni na kire su bayyane, ai bi ila sauti, na ce ku saurara ya jama'a, ku bauta ma Allah shi kadai bayyane.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Summa inni a'lantu lahum, na bayyana musu sauti, na yekuwa, wa asaratu lahum, kuma na yi musu asiri, kowane wanda addaci da zan ta in sannu sannu in ja hankalin su ko zai yiwu in yi mai asirta mai israrin asirtawa ko Allah zai sa ya yarda. To.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Fa qultu, nace musu, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ga ubangijin ku, ku bar shirki, ku ba hada shi da wani, ku ba hada shi da wasu waliyai. Innahu kana gafara, shi Ubangiji ya zan mai karɓar gafara, wato mai rushewar zunubi ga wanda ya tuba. Qala al-Qushairi: ma rufi allahu hajatun ila Allah lam yasil ila muradihi illa bi taqdim al-istighfari. Duk wanda yake an ɗaukaka mai abin nan wata buƙata zuwa ga Allah, to abin da yake so ba zai samu ba zuwa ga Allah sai dai in ya fara istighfari, ya roki Allah gafara, sannan shi roƙo abin da yake so.
Musulunta can mace.
To madalla, alhamdulillah. Eh, you want to embrace Islam. Islam means converting, leaving away your previous customary life to what Allah says. Whatever you want to do in your life, you do it according to the teaching of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which he got from Allah. Ta gane? That is the meaning of the word of confession. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. There is no deity worthy of worshiping except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. Taji, say La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and you accept it, you believe in it. Alhamdulillah, you are Muslim. You are Muslim. What is your name? Amina. Before this name, Amina, what, eh? Doi, Toyi, and now you are Amina. Alhamdulillah, Amanakillah. May Allah put you in peace. You go and take a bath, and those books will help you also to understand the beginning, the fundamental issue of Islam. But whatever you want to do, you do it according to the teaching. Therefore, you have to learn for your life. You understand? Have you a husband? Should I? To Allah taimake ki. May Allah help you. Eh? Wannan ya kawo? To ka dakata sai na gani. Ba kuɗi nake so ba, don in sa ku yi daidai. Ka gane? Ku same abin gida gobe da safe ƙarfe 9. قال خديب ko? قال خديب: وليس المراد بالاستغفار مجرد قول استغفر الله. Ku saurara ga wani babban magana.
Allah ya saurara.
Qala al-Khatib, wani malami da ake ce mai Khatibu ya ce laysa al-murad bil istighfar, da an ka ce kai istighfari ba ana nufin mujarrad qawli astaghfirullah, ka ce astaghfirullah ba ka san ma abin da ma'anar shi ba. Bal arruju'u an zunubi, wato barin zunubai gaba ɗai, wa tadhhirul alsin, tsarkakewa halussa daga magana wadda ba ta da kyawu, wal qulubi, da tsarkakewa zukata daga mugun tunani na kai banna, shi ya istighfari. Amma don ka kwana kana astaghfirullah astaghfirullah, baka san ma abin da kake faɗa ba, baka yi komi ba. Zakaran banza kana abin nan kakari. Amin. Mai littafi yana cewa, wani mai littafi yana cewa, taqulu la ilaha illallah lam tadri ma hunaka ah ah Kana faɗi la ilaha illa baka san ma'ana abin da kake faɗa ba, kamar mai kuka ne na ce wayyo wayyo. Tila sai ka san ma'ana abin ko kuma ka yarda da shi. Kuma abin nan ko ka sani sai ka ce daga annabi yake, in ka jingina shi ga wani mutum ko wane ne, kuma abin a halaka ce. Tun da ya zan abin da Abubakar ya faɗa sai ya yi daidai da annabi, abin da annabi ya faɗa sannan za a yi aiki da shi. In bai daidai da abin da annabi ya faɗa ba, ya ce ku yi jifa da shi. Ati'uni ma ata'atullah wa rasulahu wa in khalaftuhuma fala ta'ata li alaikum. To Abubakar kenan, shugaban awaliyan duniya duka.
A'anakallah. A'anakallah.
Eh.
Malam ya ce a nan wurin mutum ya bar abubuwa da yake yi na saƙo da kuma ya ƙudiri aniya baya yin waɗansu abubuwa zuciya ba mugayen ɗabi'u.
Eh. Eh. Eh.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi waɗannan abubuwa ba, amma ya istighfari a kai.
Eh, don ya koya ma yi. Ko ka abin nan in ba faɗa ba kana abin nan, in ba ya magana ba yanzu kana ji.
To akramakallah, ai shi can bai yi laifin ba.
Eh.
Mu a saurara ne.
Bai yi laifin ba, amma in bai faɗa ba zai karantar da kai.
To ai nan malam ya ce kada mu faɗa da baki ne kawai.
A eh, ba faɗa da baki kawai ba, kuma a faɗa ma ni an ma'ana shi. Yanzu in ka ce astaghfirullah, mi an ma'ana shi? Faɗi abin da Hausa.
Da Hausa, Allah ya rufe min zunubi ne.
Allah abin nan ba kawai malami ya san ma'anar wannan.
Sai in yayi karatu.
Ba to a shi ke da abin nan, to shi yasa annabi komai yake faɗa yake yi kuma yana yi ba don shi ɗaya ba, don duniya ta koya.
Allah ya taimake mu.
Eh, wasu to mu ci gaba ko? Yursilis sama ko? Kuma Allah ya ce yursilis sama.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
To idan kun yi istighfari, wato abin nan kun ka nemi gafara ga Ubangijinku, to Allah zai sako muku sama, wato ruwan sama. Wa kanu qarmuni wal hali an hana musu shi lima kazzabu lamma kazzabu lokacin da sun ka ƙaryata Nu. Fa ku bis fa habasallahu anhum al sai Allah hana musu saukar ruwa. Wa aqama arhamuhum, yasa abin arhama nisa, yasa matan su ba su haihuwa. 40 sana, shekara 40. Fa halakar amwalun, dukiyoyin sun ka halaka wa muwashiyin da dabbobin su. Kun gane ko? Wato in abin nan in ya zan kun bi abin da nace kun ka komo ga kadaita Ubangiji, kun ka neme shi gafara, wato zai sako muku sama ta zan mai yawan ruwa akan ku, kasirar dururi, mai yawan su a saukar ruwa. Wa yumdidukum bi amwali.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wannan hukunci har yanzu yana nan. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma Ubangiji ya taimake ku da dukiyoyi, wa banina, ya baku 'ya'ya da yawa, wa yaj'al lakum jannatin, ya baku gonaki, basatin gonaki. Kun ga kenan mai ƙoƙarin ya hana haihuwa, wato bai gode ma ni'imar Allah ba. Wa ke son ubansa ya kashe shi? To don me kake ƙoƙarin kashe dan wani ɗanka? Eh? Ashe jahiliya ce.
Sun sa ka'ida ne cewa kan mutum ya haifi abin da ya wuce huɗu domin kar su yi mishi yawa kasa riƙewa.
Yaya zai a jaki waƙa abin wa ke riƙe mai ƴaƴansa?
To da suna da sana'a ne.
Shi dabba ne bai wahala mana. Shi ai jaki da dabba ne ai mana.
Ai don ko azama kanku abin da shari'a bata ce ba, don haka kuke wahalar.
Mana ai dole Allah ya azama mu.
A'a, Allah shedan da ya aza ku.
Karantar da ƴaƴan nan, karantar da ƴaƴan nan da ci da su duk Allah ya azama mu.
Eh, Allah ya aza muku in kai yadda Allah ya ce shikenan sai ya sauƙaƙe ma ɗauka.
In ko suka rinjaye mutum za su wahala. Malam, shi yasa Hausa ke yawan bara fa. Saboda wannan magana
A'a, ba shi yasa Hausa na yawan bara ba.
shi ne malam, yawan ƴaƴan nan ne.
A'a, bari in faɗa muku abin da yasa Hausa na yawan bara. Alheri gare suna taimakon juna, ko kai bara in ba baka gobe ba komawa.
Amma dai malam.
Inda ba a taimako ba a bara.
Wai da allakum anhara, kuma Ubangiji zai sanya muku koguna suna ta gudana cikin abin nan, saboda ku yi ta shuka dare da rana, abin nan bazara da abin nan, da mana da abin nan da rani.
Noman rani.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Ma lakum la tarjuna Allah wa qala, me ya same ku ba ku neman natsuwa ga Ubangiji ta Ubangiji?
Ai la tamuluna, ba ku gurin wa qaran natsuwa lillahi ta Ubangiji iyyakum, wato Allah ya natsar da ku bi an tuminu, shine ku yi imani. Inda kun yi imani kun bi abin da Allah yake, duk kun huta da waɗannan rikice rikice. To wa qad khalaqakum. Alhali Ubangiji ya halitta ko adwaran, wato cikin hali bayan wani hali, jam'u taurin wa huwa alhalu fa tawran fatun kuna farko kuna mani wa tauran alqa, sannan kuka koma dan mani, dan abin nan jini, ila tamami khalqil insan, har zuwa ga cikin halittar mutum. Wan nazaru fi khalqihi, mutum shi diba ga ya dibi ga yadda an ka halitta shi, yujibul iman bi khaliqihi, yana wajabtar da imani ga mai halitta shi.
An riga ta malam ga musulunta.
To madalla, daga ina kake? Okwaja. To Ogaja, kana son ka musulunta. Ka san musulunci in mutum ya shige shi to sai ya yada rayuwa ta al'ada. Komai zai yi sai ya ce ya Allah ya ce ayi. Ka gane wannan shine ma'anar Islam, Islam submission. Ka miƙa wuya zuwa ga abin da Allah ya ce. Komai an ka ce Allah ya ce, to ka yi ƙoƙari ka gane yadda yake kuma ka yi aiki da shi gwargwadon iyawarka. Kuma ba mai kawo ma shi sai Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sauran mutane suna karantar da kai abin da annabi ya karantar da kai. Ka gane? Sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama musulmi, ka yarda. To alhamdulillah, ni sunanka? Shehu. To abin wani Shehu. Shehu. To sunanka Ahmad ko? To madalla, sunanka Ahmad. To madalla, alhamdulillah. Ka sai kai wanka. Kana da wani dama haka ake ce masa. To ungo. Eh? To Shehu Usman, to ya ta ya. Alam tarau. Ci gaba.